Suka kama jama'a ya buga bom. Dukan yaron nan aka rinka, aka ce sai ka ce Albani ne malaminka. Da azaba ta mishi yawa sai ce to shi almajirin Albani ne da ke Abuja. Ya ci duka. Miyagu suka yi ta yaro. Suka kama ɗaya suka yi ta dukan shi, ka ce kai almajirin Yusuf Sambo ne. Ya rasa yadda zai yi, sai ce shi almajirin Yusuf Sambo ne. Shikenan. Sai aka je sai aka kamo Albani. Sai aka kira yaro. To gabansu na farko da ya fara faɗuwa, da Albani zai zo sai ya zo da lauya. Ce a wannan ba aka ce a ai lauya ne. To a haka ga mata malam, me ya kawo lauya? Sun ka ce a me ya kawo Albani wurin 'yan sanda? Haka ake yi. In aka ce 'yan sanda na neman ka, tafi da lauya. To amma kuma ustazai ba san wannan ba. Muka zo shi kenan. Ina yaro? Ce ga shi nan. Kai, eh, cikin mutanen nan guda uku waye Albani? Ya ce to ai na ce muku ranka ya daɗe, ni ban sani ba. Ce a'a, ya za ka ce kai baka sani ba? Ka ce kai almajirin shi ba ne? Sai ce a'a. To ai dama, sai lauya ya ce faɗi. To ai dama me? Sai kalli mai dukan shi. Eh, to ai dama wannan ne ya ce sai in ce ni almajirin shi ne. Ce a wane wannan? Ya ce eh. Ce me yasa? Sai na ce kai, eh, nan kana gaban lauya ne, ba wanda zai sake maka wani muzurai. Faɗi ya aka yi. Ya ce a duka na ya ta yi, gashi nan. Ya ce sai in ce ni almajirin Albani ne, shi ne nace ni almajirin Albani ne na Abuja. Haka report ɗin yanzu yana nan a hannunmu haka. Saboda bai iya boko ba, bai iya rubutu ba, bom ya iya bugawa kawai shi ɗin bawan Allah. Wallahi in ya faɗa sai su rubuta mai yadda suke so. Shikenan. Lokacin da muka je gaban Hafiz Ringim, me ya faru? Shi ne shugaban 'yan sandan Najeriya a lokacin. Yana gani shi kenan yanzu an kawo malami, don da ya fara addressing ma sai ya ce alaramma. Ka ji sakare, bai san na fi shi digiri na boko ba. Wai alaramma. Alaramma, ka san me yasa aka haka ne? A ai ban sani ba. Ce to wani yaro ne ya buga bal, ba ma zargin ka da laifin komai. Wani yaro ne ya buga bal ya ce kai malamin shi ne. Da na dubi yanayin sai na ga DIG wane, DIG wane, DIG wane, dukansu yare ne ba Hausa ba ne, ba ma sa jin Hausar da ake. Sai na switch, sai na fara da Turanci. Sai wani babban ya ce a, sai na fara da Turanci. Na ce to ni dai ba malami ne na Musulunci na gargajiya ba, makaranta ce nake da ita, tana da registration daga Ministry of Education Federal, tana da registration da CAC. Makaranta ce wadda duk ɗalibai na ina da database. Sai na nuna kwamfutar da ke gaban shi, na ce wannan kwamfutar in tana haɗe da intanet, yanzu aka bani ita zan sauke duk hotunan ɗalibai na da sunayen ɗalibai na. Da haka duk ɗalibi na yana da lamba, yana da suna, yana da ID card, yana da hoto. Don haka in mutum ya ce shi ɗalibi na ne, me sunan shi, me lamba shi, ina hoton shi, yaushe shi makaranta, ina ID card, ina gate pass? To sai hankalin sai fara tashi. To me yasa? Shine tsari na a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama an yi wa malamai haka? Ba a musu. Don haka malamai ba su buƙatar samu wannan database din. To me ya faru? Ana dawowa sai Hafiz Ringim ya ce kwamishinan 'yan sanda Bello Nasara ya ce to ni fa ba ruwana, wannan rikicin ku ne na jihar Kaduna. Sai zara hannun shi. Bello Nasara ya fito gidan rediyo da talabijin yana cewa su zo kama Albani, ba dan siyasa wani ba ne ya ce, ba kurungu wani ba ne ya ce, ba makai ba. Duk sai gama hayaniyarsu. Daga ƙarshe sai kuma wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha. Wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne. Sai na sake sa lauyoyi to su kai Hafiz Ringim ƙara, su kai Bello Nasara ƙara, su kai wane da wane, duk su kai su ƙara. Sai ga Hafiz Ringim ya turo wasu mutum uku nan tun daga Abuja, don girman Allah, shi wallahi sa shi aka yi, kuma shi ya kusa fita aikin 'yan sanda, ya sunan shi zai ɓaci, an kai shi kotu, in janye ƙara ko nawa ne zai biya ni? Sai na ce a'a. Sai na ce ai ni Bafulatani ne, mu dama mun gaji shari'a, a nan shanunmu suke ƙarewa. Duk da ka ga Bafulatani dama abu biyu ke cin kuɗin shi, in ma aure, in ma shari'a. A nan ne Bafulatani yake sai da saniya. Na ce ai shari'a mu yanzu har yau tanadi, Na ce ai shi bai san wanda ya tsogalo ba, ca yake kawai alaramma ne, akramakallahu. Na ce bari in gaya muku, wallahi ina ganin darajar ku, amma wallahi ba ku isa ba. Na ce wallahi duk duniya ba wanda zai sulhunta mu, sai an yi shari'a, a tafi, a tafi. Aka buga wannan shari'a, muka yi nasara, alƙali ba mu kuɗi muka zuba a aljihu, masha Allah. Muka sake kai sabuwa, yanzu mun sake kai wata, makon da ya wuce ma mun sake kai wata. Bafulatani, ai dama Bafulatani in Allah ya taimake ka yi karatu to shine yayi kan gado. In ba haka ba ga su nan a Jos, wallahi nan da shekara 100 Fulani za su kashe Birom a Jos. In dai Bafulatani bai karatu ba ko, to ba ranar gama faɗa. In kuma ya karatu to kotu. To Allah ya rufa muku asiri, da ba mu karatu ba bam za mu ɗiba mu ta kashe ku, amma tun da mun yi karatu ko, wallahi kotu ko kun mutu sai mun kai kabarin ku ƙara. Kuna ƙarya ne wallahi. Sun sake kama wani malami, ba mu ga kowane malami ya zauna lafiya ba. Da malamai 11 aka ba da sunansu za a kama, saboda mun ce kar a zaɓi Goodluck. Na mun ce kar a zaɓi Goodluck. Yanzu ajandar Goodluck zai yi shekara 7 ma, za mu fito mu yaƙe ta a rubuce da baki, sai mun ce kada, ban yadda ba. Na'am. Iyakarta kenan kawai. Kotu kuma an daɗe ba a je an yi mana sharri ba, kuma an yi mana sharri gobe za ka je ka biya fundamental human right, ka za ka biya defamation of character, you must pay for that. To duk wannan tsari shine muke cewa malamai ku san haka, ku yi haka. Don haka suka zo suka rasa yadda za su yi jama'a. Sai zama yanzu gargaɗin ƙananan su suke, ku rabu da mutumin nan, in kuka jawo bala'i za mu kore ku aiki ya je da ku, ba ruwanmu. To wani ustazu sai ɗauka kawai zafin kai ne, da zafin kai ake abin. A'a, da tsari muke yin abin. Kana ganin muna tafiya suna jin haushin mu, muna gini suna jin haushin mu, muna karatu suna jin haushin mu. Ya za su yi? Ba yadda za su yi, saboda muna gudanuwa akan tsari ne. Kai kuma sai ka ɗauka cewa ai ba za a yi tsari ba, ai ba haka ake ba, ai Annabi ba haka yi ba. Shi yasa duk wanda zai ce shi ɗalibin Darul Hadis ne, abu na farko ka ce nuna maka ID card ko nuna maka gate pass, kuma mecece lambar shi. Database ɗin mu muna nan, za mu iya buɗe ta a ko'ina akan intanet a duniya. Kana cewa kai ɗalibin Darul Hadisi ne, ko a ina, faɗi lambar ka, kana faɗi sai a ga ga hotonka, ga sunan kan, ƙarya ne kuma sai a ce ƙarya ne. Shikenan. To amma in ba akan tsari ba ne fa, kawai wani ya ce can ya ta iskanci, an taɓa zai ce shi almajirin malam wane ne. Kai kuma kana ganin cewa wai ciko ne ka samu ƙarin almajirai. Duk abin da ya je ya yi da sunanka kenan. Saboda haka ku je ku tsara abubuwa, kar ku zauna kawai bari harigido. Sannan kowane malami, kowace makaranta, kowane masallaci a irin wannan zamanin ku zan kuna da lauyoyi. Saboda sharri da ake nufin ku da shi, lauya shi yake magana a kotu da baki na shari'a na ilimi. Sai je magana, shi zai gabatar da kaza, shi zai ce kaza, shi zai ce kaza, shi zai ce kaza. Yanzu sun tsogale mu rikicin, fitinar ta ishe su, mu kuma mun ce wallahi ba a fara ba. Su ta ishe su a yanzu haka, don haka kowa ya kauce wa abin. An kori waɗanda aka kora daga aiki, an yi duk abin da aka yi, wai duk ana ƙoƙarin a yi appeasing mind ɗinmu. Muka ce a'a, mu dama rikici addini ne, sallah addini ce. Don haka in ka ji muna rikici mu, to billahi lazi kar ka ɗauka iskanci ne. Rikici ma in ka ji muna, wallahi addini ne. Don haka wallahi lokacin da za mu kai wani kotu ko, wallahi tallahi addini ne. Don haka yadda kake jin ba za mu janye sallah azhar ba ko, wallahi ba wani wanda za mu kai ƙara mu janye. Mu muna cewa duk wanda ya kai mu ƙara kada ya janye. Iyakar ta kenan kawai, sai kaga kowa ya zauna lafiya, ba wanda za a taɓa. Saboda ne? Saboda aiki da doka, rule of law. Yanzu duk waɗanda aka yi hayaniyar da su, kowannensu baya son a juyo maganar. To me yasa? Saboda tsari. Don haka musulmi ku yi ƙoƙari ku tsaya akan tsari, kar ku zan harigido za ku rinƙa yi. Kana da babur, eh, je ka ka yankan mishi lasi. Kar ka tafi kawai haka, ka je wani ya tsaya yana wulaƙanta ka akan me? Akan lasi na 2,000? Yanki lamba. Kana da mota, eh, samu driving license. Duk wanda ya tare ka nuna mishi. So abin ba wai da zafin kai ba ne kawai. To amma galibi matasa muna ba su labaran wasu abubuwa nan sai su ɗauka wai zafin kai ne kawai. A'a, ba zafin kai ba ne.
Na'urori na lantarki da kwamfutoci, kowace na'ura a ciki da receipt ɗinta, motar da receipt ɗinta, ni ina da driving license, komai da komai. Nan suka tare ni a kwana. Ina takardun mota? Na ce gashi. Ina driving license? Na ce gashi. Ina proof of ownership, abin da ke nuna cewa wannan mota taka ce? Gashi. Waɗannan na'urori, ina takardun su? Gashi. Haka na fito da file sai na miƙa mai. Ko kuma sai ya ce mota ta waye? Sai na ce ta ubanka ce. To yanzu wani ustazu ya ji Albani ya zagi ɗan sanda, shi ma sai ya ɗauka is as easy as that. Sai na ce ta ubanka ce. Mana kake zagi na? Sai na ce a'a, na baka amsa ne a ɗazu. Ka ce ta waye, na ce ta ubanka ce, amsa na baka. Sai mai gidan sheta alaba ta wala ya aka yi? Na ce za ku ɗauki jahilai suna aiki a bakin hanya. Ya tambayi driving license, Muhammad Awal Adam. Proof of ownership, takardar da ke nuna motar nan ta waye, the same Muhammad Awal Adam. Is it not enough? Na ce za ku sa jahili dan secondary. Ce da Allah a sauka lafiya. Na ce na ruwanka dan sauka lafiyan ma? Ina mota ta na tafi. Yake yanzu shikenan, sai wannan da burge ka, kai ba ka je ka gaya wani bakan magana. Ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Za mu saurara nan insha Allah ta'ala, sai an zo karatun tafsiri an jima. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.